Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku je sojojin Isra'ila sun sake shiga zirin Gaza a karo na biyu domin share fagen daga kafin kaddamar da yaƙi ta ƙasa. An kuma fara zaman shari'a hambararren Firaministan Pakistan Imran Khan a gidan kasan da ake tsare da shi. Majalisar Dattawan Najeriya kuwa ta amince da kudirin ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar ta'ammali da muggan ƙwaya.
Yara wanda suke ko suna makaranta kaga sun daina karatu, sun dawo gida sun lalace, ko suna aiki suna sana'a, yara suke shaye-shaye suna wulakantar da kansu, ana sa su suna rashin mutunci domin da sunan siyasa.
'Yan Najeriya kuwa da har yanzu suka makale a yaƙin da ake yi a Sudan sun roƙi gwamnati ta kawo musu ɗauki.
Ga lemar ruwa a bar muke kwanciya, wallahi abinci ma ba mu da shi, wallahi tallahi ruwan sha kulle ake, sai mun nemo mu sha.
Kowane lokaci idan muka magana da embassy, embassy suke mana su ma suna jiran response ne na NEMA. A taƙaice za a iya kaiwa kusan mutum 80 yanzu.
Cewa ma za mu fara da labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce sun sake shiga zirin Gaza da tsakar dare a irin matakin da suka ɗauka a jiya na share fagen daga domin gano maɓoyar mayaƙan ƙungiyar Hamas. Sojojin dai sun ce sun shiga Gaza tare da rakiyar tankokin yaƙi da motoci masu silke, ga kuma jiragen helikwafta da ke dafe musu baya ta sama, inda suka nausa gabashin birnin Gaza. Sun dai kai wa wuraren da suke kyautata zaton Hamas ke ajiye da makamai masu linzami da kuma wurin sarrafa su hari. Sojin kuma sun ce sun fita lafiya ba tare da ko ɗaya daga cikinsu ya ji rauni ba. Wannan ne dai karo na biyu da sojin Isra'ila ke shiga Gaza a wani mataki na shirin yadda za su kaddamar da yaƙi ta ƙasa, inda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya nanata cikakken yaƙi ta ƙasar na nan tafe nan ba da jimawa ba. An fara zaman shari'ar tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan gaban wato kan zargin yada bayanan sirri na gwamnati. An yi zaman ne a gidan kurkuku na Adiala, wanda nan ne ake tsare da Mr. Khan ɗin tun duk da ƙoƙarin da lauyoyinsa suka yi na ganin an ba su belin shi, amma hakan bata yiwu ba. Wannan zargi dai na daga cikin zarge-zargen da ake yi masa jim kaɗan bayan tsige shi daga Firaministan Pakistan a shekarar da ta gabata. Mr. Khan ɗin da ya sha bayyana a gangamin da zanga-zangar da aka yi ta yi a Pakistan ɗauke da wata takarda da ya ce shugabannin ƙasashen waje ne suka rubuta hukumomin ƙasar wasiƙa kan lalle a sauke shi daga mukami. Masu gabatar da ƙara kuma za su tafka muhawara kan matakin da ya ɗauka na ɗaukar muhimman bayanan gwamnati da bayyana shi a bainar jama'a ya kuma haramta, inda hakan ka iya janyo rashin wato jituwar diplomasiya tsakanin Pakistan ɗin da aminanta. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kiran a samar da tartibiyar hanya domin kai kayan agaji Gaza. Bayan shafe sa'o'i suna tattaunawa, shugabannin sun nuna damuwa kan halin tagayyara da fararen hula ke ciki. Sai dai ba su yi kiran ɓangarorin Isra'ila da Hamas su tsagaita wuta ba, kamar yadda sauran ƙasashe suka buƙata, ciki har da Ireland da kuma Sifaniya. Shugaban kwamitin Tarayyar Turai Charles Michel ya yi ƙarin bayani.
Nous avons beaucoup discuté de
Ya ce mun tattauna sosai akan abubuwan da suka kamata, musamman kan ayyukan jin ƙai. Mun ga yadda farar hula ke cikin mawuyacin hali, don haka muna buƙatar tabbatar da hanyar isa gare su. Ita ma shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce shugabannin sun yi kira ga Hamas ta saki waɗanda take tsare da su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Amurka sun ce sun kai hare-hare ta sama wurare biyu da sojin juyin juya hali na Iran ke amfani da su a Siriya. A wata sanarwa da sakataren tsaron Amurka ya fitar, Lloyd Austin, ya bayyana hare-haren na tsantsar kare kai.
Over the last week and a half, the US has come under increasing attacks from
Wakilar BBC ta ce sama da mako guda da rabi kenan da sojan Amurkan ke zafafa kai hare-hare kan ƙungiyar wanda ke ɗauke da makamai da Iran ke marawa baya. Sun kuma ce martani ne kan hare-haren da suke addabar sojin Amurka da ke Iraki da Siriya.
A Malaysia kuwa, an zaɓi Sultan ɗin jihar Johor da ke arewacin ƙasar a matsayin sarki mai jiran gado. Iyalan masarautar Malaysia ne dai suka zaɓi Sultan Ibrahim Sultan Iskandar domin zama sarki mai ƙarfin faɗa a ji, wanda suka zama masu ƙarfin iko, musamman ma dai saboda rikita-rikitar siyasa da rashin tabbas ɗin da ƙasar ke fama da shi na tsawon lokaci. Sultan Ibrahim Iskandar da ya yi fice wajen bayyana ra'ayin shi kan siyasa, kuma suna ɗasa da Firaminista Anwar Ibrahim. Yana kuma jagoranta horas da wata rundunar soji mai zaman kanta, sannan ƙwararren ɗan kasuwa ne, kama daga haƙar ma'adanai zuwa mallakar rukunin gidaje a unguwar masu galihu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. To, bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda aka shiga rana ta biyu ta neman kama wani mutum da ake zargi da kisan mutum 18 da raunata wasu yayin wani harbi da ya yi a Maine. 'Yan sandan dai sun ce Robert Card yana ɗauke da makami, kuma sun buƙaci mutane su yi zamansa a gida domin kaucewa fito na fito da shi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A cikin daren Alhamis ne 'yan sanda suka tara a wani gida da ke Bowdoin, mai tazarar tafiyar minti 20 zuwa Lewiston, wajen da aka yi harbe-harben. 'Yan sanda sun ce suna bincike ne don gano wajen da ya ɓoye, kuma suna da takardar izini ta shiga gidaje domin gudanar da bincike. An riƙa jiwo ƙara da kuma ihun 'yan sandan, inda suke neman mutumin ya miƙa wuya. Jami'an hukumar tsaron tarayya ta FBI da sauran jami'an tsaro na jiha ne ke gudanar da aiki na haɗin gwiwa, inda suke bin gida-gida domin gudanar da bincike. An fara jin harbin ne a wani yanki da ke Lewiston, inda aka kashe wata mata da kuma wasu maza shida. In minti 10 kuma, harbin ya canza zuwa wani gidan cin abinci, inda a can ma aka jikkata wasu mutane fiye da takwas. Daga cikin mutum 16 da aka fara garzayawa da su asibiti, an samu uku da suka riga mu gidan gaskiya. A halin yanzu dai, an rufe makarantu da kasuwanni a Lewiston da garuruwan da ke makwabtaka da shi. Da alama mutanen da ke yankin sun biyayya da umarnin da aka ba su na zama a gidajensu, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da sintiri. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargin ya taɓa fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Akwai kuma rahoton da ke cewa an kai shi wani gidan kula da masu taɓin hankali bayan da ya fara wasu abubuwa da suka saba tunani a lokacin da yake ɗaukar horo a kwalejin horas da dakarun Amurka.
Rahoton da Badamasi Abdulmuktar ya haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu je Sudan, inda ragowar 'yan Najeriya da yaƙin da ake a Sudan ɗin ya ritsa da su suka buƙaci gwamnatin Najeriya da ta cika alkawarin da ta yi musu na dawo da su gida tun fara jigilar dawo da 'yan ƙasar da ke karatu a can. 'Yan Najeriya da suka ce adadinsu ya kusan 100 sun ce sun shafe kusan makonni 13 da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, ta yi musu alkawarin cewar za ta ɗauko su, amma shiru kake ji. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya, ciki har da ɗalibai da yaƙin Sudan ya ritsa da su, sun koka dangane da mawuyacin halin da suke ciki. Sun ce duk ƙoƙarin da suka yi wajen bibiyar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, da ofishin jakadancin ƙasar a Sudan, babu wani tabbaci da suka samu dangane da ranar da za su dawo gida.
Babu abinci, babu ruwa, babu yanzu gurin da muke kwana ma wajen zama ba namu tunda an riga an ba mu notice. Ga mata, ga rashin lafiya da ake fama da shi, ga asibiti, komai mun iya buƙatar kuɗi, kuma ba gaskiya ba ma samu. The first problem ma abin da muke fama da shi yanzu ruwa. Yanzu gurin kwana an riga an ba mu notice da 25 wata yau nan ya ƙare. Ɗazu ma 'yan sanda suka zo suka ce yaya muka ce sai ya haƙuri ma muna ɗan so muna ga gwamnatin ƙasa da abin da ce mana don Allah za mu ga musu.
Kowane lokaci idan muka magana da embassy, embassy su ce mana su ma suna jiran response ne na NEMA.
To, jumlatan ku za ku kai nawa?
Jumlatan a taƙaice za a iya kaiwa kusan mutum 80 yanzu.
Ita ma wata mata da ta ce ta je jera 'yar uwarta da bata da lafiya a can Sudan ɗin, kuma yaƙin da ake a ƙasar ya ritsa da ita, ta nemi gwamnatin Najeriya ta kawo musu ɗauki.
Ga lemar ruwa a bar muke kwanciya, wallahi abinci ma ba mu da shi, wallahi tallahi ruwan sha kulle ake sai mun nemo mu sha. Tunda aka tafi rikicin nan muna jami'a, wallahi sun ba da wa'adi don har sun kawo takarda kowa ya tashi.
Dr. Mustapha Habib shine shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya.
Babu gwagwarmayar da ba mu yi ba kan dawo da mutane, amma sai mutane su ringa fitowa ɗaya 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 ɗaya, mu kama ba su yi mana adalci ba.
To, kamar wani mataki to yanzu za ku ɗauka?
So wannan abin in ba sun haɗa kai gaba ɗaya suka taso suka fito ba, In suka ce kowa zai ringa ɗaukan lokaci ya sa son rai, ranar da ya ga dama zai zo, za a ringa wahalar da gwamnati. Mutum 37 muke da shi wanda muna neman yadda za a saya musu tiket a dawo gida. Yanzu an ce 90. Yanzu nan da kafin ka san mai kuma za ka zo ka ji a ce an 200. Lokacin da jiragen nan suke dawowa, wasu jiragen suna dawowa ba a cike suke ba.
Koken 'yan Najeriya da suka makale a Sudan ɗin dai na zuwa ne kwanaki kaɗan da shugaban shirin bayar da tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Darfur, Clementine Nkweta Salami, ya ce sakamakon yadda rikicin da ake a Sudan ke ci gaba da yaɗuwa, suna samun rahotannin karuwar laifukan fyaɗe da cin zarafin jinsi da batar da mutane da tsare mutane ba bisa ka'ida ba, tare da sauran laifukan take haƙƙin ɗan adam da kuma na ƙananan yara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ta amince ta ayyana dokar ta ɓaci kan ta'ammali da muggan ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ɗan majalisar dattawa daga jihar Jigawa, Babangida Hussaini, ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ya ce matsalar ta wuce duk inda al'umma ke tunani. Yayin tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage, sanatan ya fara ne da yi masa bayani kan abin da ya ja hankalinsa ya gabatar da wannan ƙuduri.
Maganar gaskiya, a shekarun nan, musamman shekara daga 10 zuwa abin da ya kawo yanzu, dukkan wani magidanci da kuma wani shugaba yana kallon abin da yake faruwa a ƙasar nan. Yara wanda suke ko suna makaranta kaga sun daina karatu sun dawo gida sun lalace, ko suna aiki suna sana'a. A bayan wannan da muka shigo harkoki na siyasa, hailo mun ga irin yanayin yanda yara suke shaye-shaye suna wulakantar da kansu, ana sa su suna rashin mutunci domin da sunan siyasa. Wannan duk su ne abubuwa da suka jawo hankali na, wanda wayanda suke kusa da ni sun san tun muna campaign na ɗauki wannan alkawarin cewar zan mai da hankali wajen nemo yaran mu mutuncinsu da darajarsu da tarbiyyantar da su, kuma daga janye su daga kan wannan harkokin shaye-shaye na zamani.
Amma me kudirin yake magana takamaimai akai?
Kudirin ya yi magana akan mun fito da halin da yankin arewa yake ciki, musamman na ƙasa gabaki ɗaya, to amma musamman na arewa, a irin yanayin halin da ake ciki. Mun ɗan yi sampling kuma wanda ni ne na ɗauki ɗawainiyar yin wannan survey a Kano da Lagos.
Su waye suka yi shi?
Akwai wata ƙungiya ta sa kai, wani civil society organization, su ne suka yi. Su kuma sun yi amfani da sakamakon bincike da ofis ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya masu kula da ɓangaren ƙwaya da manyan laifuka, wanda su suka yi wannan survey, su suka yi survey din na a shekara ta 2018, wanda kuma ya fito ƙarara da irin kowace jiha da kowane yanki irin yanayin yaran da kuma mutanen da suke da matsala wajen sha mugayen ƙwayoyi.
Kamar bincike ne kuka gabatar kuma kuka mai da hankali musamman a arewacin Najeriya. Kuna da ƙididdiga wacce garin binciken haka kuka samu?
Eh, a sakamakon binciken da su a ofis ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi, sun ce kusan mutum miliyan 14 wannan shekara 5 kenan baya.
Da ke arewacin Najeriya ko kuma a duka ƙasa?
A duka ƙasa gabaki ɗaya. Yan shekaru daga 16 zuwa shekara 65 wanda suna da wannan matsala ta shan ƙwayoyi da kuma amfani da mugayen ƙwayoyi.
Zan so kaɗan bani wata ƙididdiga haka na mutanen da aka gano suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko da a jihohi biyar ne na arewacin Najeriya.
Babbar dai ita ce Kano, daga cikin mutum miliyan 13,400,000 wanda aka yi bincike a kansu, mutum miliyan 2,900,000 su ne waɗanda aka tabbatar da cewa wannan suna da matsala ta shaye-shaye. Sai mafi kankanta a ciki ita ce jihar Jigawa, wanda muna da wanda suke da wannan matsala kamar kashi 9 da cikin tara, sai Katsina tana da kaso 12 daga cikin ɗari, sai Kaduna tana da kashi 10, sai Zamfara, sai Kebbi, sai Sokoto.
Duk wa'innan matsaloli ne, ban sani ba me kuka gano waɗanda idan an bi su ko an ɗabbaka su za su zama mafita ga wannan matsala.
Mun ce lalle lalle a yi declaring wannan emergency din. Idan aka kira wannan emergency din, to hankalin gwamnati da dukiyar gwamnati da lokacinta ya haska wannan al'amuran domin mu duba mu ga ya za mu yi maganin wannan al'amarin.
Babangida Hussaini kenan, ɗan majalisar dattawa daga jihar Jigawa. To, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kamar da Chadi, har ma da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
To a farkon shirin kun dai ji cewa sojojin Isra'ila sun sake shiga zirin Gaza ta ƙasa domin duba yadda za su shage wato za su share fagen daga. Nan gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu bari mu nufi jihar Kano, inda ƙungiyar masu kiwon kaji suka sanar da ƙarin farashin kwai sakamakon tashin gwauron zabin da abincin kajin ya yi. Masu kiwon kajin sun ce babban abin da ake haɗa abincin kaji, wato masara, ta yi tsada, lamarin da ya sa wasu ma ke dakatar da aiki. Ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Ƙungiyar masu kiwon kajin sun ce bayan nazari da lissafin da suka yi kan yadda suke tafiyar da kiwon kajin, sai suka cimma matsayar tsaida sabon farashi. Ƙungiyar ta ce abincin kaji mai inganci a yanzu ya haura ₦11,000 duk buhu. Saboda haka, a cewar Dr. Usman, shugaban ƙungiyar, idan ba su ƙara farashin kwan ba to babu riba, inda ya ce sabon farashin shawara ce suka baiwa junansu, ba wai umarni ba.
Ka ba ta ruwa, ka ba ta magani, ka biya ma'aikata, kana buƙatar haske, kana buƙatar ita kanta kaza ta zauna lafiya, kuma kullum baya take, sannan haka kuma ka ci riba. To ga ƙarshe sai ka ga kwan a gona in kai lissafi yana ta zama ka 2,500 har da 20. Kuɗin yin shi kenan ba riba. In duk ka haɗa da tsarbe-tsarben da take zuwa da shi. Akwai uwar kwai da ake kira jumbo manya-manya. To shi muna ba da shawarar a sai da kiran 2,750 a gona, ba a shago. Shi kuma haka mai shago zai ɗora kuɗin mota da ya riba shi. Haka matsakaicin kwai wanda shi ya fi yawa, shi muna ba da shawarar a gona in ana son sana'a ta ɗore a sai da shi 2,600. Shi kuma wanda ya sai ya zo ya kasa a shago ya ɗora kuɗin mota shi da riba shi.
Dr. Usman ya ƙara da cewa karyewar darajar naira da tsadar dala da hauhawar farashi ne suka jefa su cikin halin kaka na kayi.
Wato duk yawancin abin da kaza take buƙata za ka tarar da shi cewa shi ma ɗan adam yana buƙatar shi. Shi ne matsuguni, abinci, ruwa, sufuri, ma'aikata da za su kula da shi. So duk sanda wani abu da ka ji a rayuwar ɗan adam ya ƙara farashi, to a zuciyarka ka ƙaddara kaza ma abin ya shafe ta. Kashi 70% na abin da muke amfani da shi ko kuɗin da muke kashewa wajen ci da kaza daga masara ne. Yan watanni da suka wuce masara da ɗan sauƙin ta, yanzu kuma ta yi gwamnati zaɓe samun ta ma sai kayi da gaske. To wa'annan duk ka haɗa sai ka ga kullum shi manomin kaji a tsallan kwaɗo yake. In yau ya ƙara ₦100, to kasuwa sai ta ƙara 500.
Ko yaya jama'a suka ji da wannan ƙari, musamman masu cin kwai? Ga abin da wasu ke cewa.
Ni ɗin nan yau da safe na fita da uzurin siyan kwan da kuɗi na kuma ₦2,300. Wallahi abin takaici sai dawowa ne da kuɗin saboda kwai ya tafi 2,800. To mu yanzu ya za mu yi ne da azumi ma? Eh, ni azumi ma na fitin tunani saboda da azumi daman mu tuni kaza ta fi ƙarfin a zamantakewa. To ɗan abin da kake samu ka lunkuma ɗaya ko biyu yau a duniyan ma gashi zai gagare ka. Mu ba mu san inda za mu sa kanmu.
Gaskiya ban ji daɗi ba ƙarin da aka yi na ƙwai. Mutum yana ɗan samu ya ɗan ci ko da guda ɗaya ne a rana zuwa biyu, to kiret ya yi tsada, guda ɗayan ma ₦100 wani wurin suke siyarwa. To mutum ta ya za a iya cin guda ɗaya ₦100? Yana da wata buƙatar da zai yi da ita, kuma ba iya ƙwan zalla yake so ya ci ba. Kuma gashi jikinsa ma yana buƙatar ya dinga cin ƙwan nan.
Bayanai na cewa masu kiwon kaji da dama sun rufe saboda tsadar abincin kajin. Babban fatan masu kiwon kajin waɗanda suke da ɗimbin ma'aikata shine hukumomi a Najeriya su shiga al'amarin tun kafin su kai ga durƙushewa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tashin farashin dalar Amurka babu sararawa na ci gaba da durƙusar da darajar Naira da jefa 'yan kasuwa da sauran al'ummar Najeriya cikin rudani, rashin tabbas da yanayi mai tsanani.
Abun ya yi tsauri ƙwarai da gaske, farashin yau daban, na anjima daban, na gobe daban. Saboda haka yanzu ba ma iya ma sayo kayan. A ɓangaren duty, abin 16,000 lokaci da an shi 100,000 da wani abu.
Kusan komai dai na harkokin kasuwancin Najeriya ya dogara ne kacokan kan dala, abin da ya sa masana ke ganin an shiga wani yanayi mafi tsanani.
A tarihin ƙasar.
Ƙasar tana cikin hali na kunci na rashin waɗannan kuɗaɗɗake.
Shin ya wannan matsala ta tashin gauran zabin dala ke ci gaba da shafar ku da harkokin kasuwancin ku? Shin haka za a ci gaba da tafiya ko kuma matakan gwamnati nan gaba za su samar da sa'ida? Mecece makomar tattalin arzikin Najeriya? Wannan da ma wasunsu na cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a daren yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Wani shirin bullo da aza haraji akan hada-hadar kasuwar bayan fage ta musayar kuɗaɗen waje a Najeriya ya gamu da babbar suka a yayin da masana tattalin arziki ke gargaɗin zai ƙara haifar da matsalolin musayar kuɗaɗen waje a ƙasar. Masanan sun ce harajin zai iya haifar da mummunan tasirin da ba a yi niyyar haddasawa ba, kamar su mayar da mafi yawan hada-hadar musayar kuɗaɗen waje zuwa kasuwar bayan fage, tare da ƙara wuyatawa kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane samun kuɗaɗen wajen. Kamfanonin sufurin jiragen sama a Birtaniya sun mayar da martani cikin fushi tare da gargaɗin cewa fasinjoji za su fuskanci ƙarin farashin tikiti bayan da hukumar kula da sufurin sama ta ƙasar ta ƙara kuɗin harajin kula da tashi da saukar jiragen. Ƙungiyar ma'aikatan kamfanin Ford da na United Auto Workers UAW a Amurka sun cimma wata yarjejeniyar ƙila wakala da ta ƙunshi ƙarin albashi da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da suka shafe makonni 6 suna yi. Yarjejeniyar za ta fara warware batun yajin aikin kamfanonin Ford da General Motors. An umarci kamfanin sufurin jiragen ruwa mafi girma a duniya, Carnival, da ya biya wani fasinjan da ya kamu da cutar corona a yayin tafiya cikin ɗaya daga cikin jiragensa kuɗin jinya. Wani alkalin ƙasar Australia ya yanke hukuncin cewa kamfanin ya yaudari fasinjoji game da batun kariya. Kamata ya a ce ya soke tafiyar jirgin ruwan nasa na Ruby Princess a cikin watan Maris ɗin shekarar 2020. Wannan hukunci ka iya buɗe ƙofa wa ɗaruruwan fasinjojin jirgin ruwan da ke neman a biya su diyya. Bankin Halifax, mai bayar da rance mafi girma a Burtaniya kuma mallakin bankin Lloyds, ya yi hasashen cewa farashin gidaje zai sauka da kashi 4.7% a cikin wannan shekarar, inda zai ƙara sauka da kashi 2.4% a shekarar 2024 kafin ya sake tashi sama a shekarar 2025. Bankunan bayar da rance a Burtaniyar sun ɗora alhakin faruwar hakan akan tafiyar hawainiya a cinikin gidajen, amma matsakaicin farashin gida har yanzu na kan fan 40,000, mafi girma akan lokacin da ake tsakiyar annobar corona, lokacin da farashin gidajen ya yi tashin goron zabi.
A gaida Bilkisu Babangida, ga kuma Ibrahim Yusuf Muhammad ɗauke da labarin wasanni.
A jiya ne aka buga wasanni na uku uku a matakin rukuni a gasar Europa League, inda a wasu wasannin da aka fafata da yammacin jiyan Aris Limassol ta sha kashi a hannun Real Betis da ci 1 mai ban haushi, a inda wasa tsakanin Sparta Prague da Rangers ya kare babu ci. Olympiacos kuwa ta doke West Ham United ne da ci 2-1, a inda TSC ta sha kashi a hannun Freiburg da ci 3-1. Manchester United na shirin dawo da David De Gea koma club din kan ɗan gajeren lokaci, watanni 4 bayan barin tsohon golan na Sifaniya mai shekara 32 a ƙarshen kwantaraginsa. Ƙungiyar na gudun cewa za ta rasa masu tsaron gida a lokacin da Andre Onana, wanda ya mai gurbin De Gea, zai tafi gasar cin kofin Afirka a sabuwar shekara. Dan wasan na iya rasa wasanni takwas da United za ta buga a wannan lokacin. To amma ko magoya bayan United za su yi maraba da wannan batun? To bari mu je daga Umar Kabir Lawan.
Hakika mu magoya bayan Manchester United za mu matuƙar farin ciki idan management suka dawo da David De Gea. Mun san cewa De Gea gogaggen gola ne, kuma daɗin daɗawa cewa ya san team ɗin, da ya zo zai ɗora a inda ya tsaya ne, zai ba da gudunmawa sosai da sosai. Idan kuma muka ƙara yin la'akari da halin da muke ciki yanzu na jefa mana ƙwallaye da ake yi da yawa, wanda a cikin ƙwallayen da ake cin mu wayansu bai kamata ma a ce an ci mu ba. Ba mu da wani gogaggen gola da zai rufe wajen. To kaga kuwa ɗaukar De Gea zai zama babbar dama ga team ɗin har zuwa shi Andre Onana ya je ya dawo.
Ana raɗin cewa akwai yiwuwar Newcastle United za ta shigar da kara kan cinikin da ta yi da AC Milan kan dan wasan tsakiya Sandro Tonali, inda take kirarin cewa club din na Italiya na sanar da cewa dan wasan na da matsalan caca a lokacin da aka kammala cinikin. A jiya ne hukumar ƙwallon kafa ta Italiya ta dakatar da dan wasan tsakiya na Newcastle da Italiya Sandro Tonali na tsawon wata 10 saboda sabawa ka'idojin caca. Dan wasan mai shekaru 23 ba zai sake buga wasa ba har sai watan Agustan baɗi. Tonali da ya koma Newcastle ne daga AC Milan a watan Yuli akan farashin fam miliyan 55. Ba ne samu tabbaci daga Newcastle Kan yiwuwar shigar da karan kan AC Milan ba, amma rahotanni sun nuna cewa dan wasan ba zai ɗaukaka ƙara ba kan dakatar wanda aka yi masa. Ana sa ran cewa Jose Mourinho zai bar Roma ƙarshen kakar wasa ta bana bayan ya shafe shekaru 3 yana horar da ƙungiyar, kuma ana ganin kamar yana da sha'awar komawa gasar Premier. To kowace ƙungiya ce ake ganin Mourinho zai iya komawa a Premier, kuma ko zai iya taka rawar gani idan ya sake komawa Ingila? To bari dai mu ji daga Tasiu Muhammad Lastman, mai sharhi akan al'amuran wasanni.
Dangane da raɗe-raɗi da ake na wannan gogayyen coach, wato Jose Mourinho, zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma a ƙarshen kakan da ake buga. Tuna alƙalma sun nuna cewa akwai ƙungiyoyi da suke zawarcin sa domin ya ci gaba da horar da su. Daga cikin ƙungiyoyin nan akwai West Ham da take buga Ingila, wanda kusan ita ce ma kan gaba, domin akwai raɗe-raɗin cewa nan da ƙarshen kaka wasan nan David Moyes zai iya ajiye aiki da West Ham. Suna so su ɗau gogaggen coach ɗin, wato Jose Mourinho, wanda dama already ya riga ya san Premier League, kuma zai karo mata competition da wato gasa sosai, musamman yace yanzu Premier League akwai matasan coaches masu horarwa wa gogaggu, kuma su suna nuna sa su. Hakika zuwan Mourinho, dawo Mourinho Ingila ya karɓi wannan ƙungiya ta West Ham, da ita ma ba ƙaramin ƙungiya ba ce don ka duba Ingila, to wannan zai ƙara ma Premier League zafi. Sannan kuma tabbas Mourinho zai ci gaba, zai samu nasara a West Ham saboda suna da gogaggun 'yan bal. Wannan zai ƙara wa ƙungiyar ƙarfin gwiwa da kuma nasara ga gaba ɗaya a Ingila ma.
Sai kuma fagen wasan damben boxing, inda tsohon mai riƙe da kambun WBC Deontay Wilder ya ce babban abin da kai ne idan shi da Anthony Joshua ba su samu damar gwabza dambe ba. Wilder mai shekaru 38 ya tsokana Joshua ne a shafukan sada zumunta bayan da ɗan Burtaniya ya ba da shawarar cewa za su iya fafatawa a ranar da za a yi damben Alexander Usyk da Tyson Fury. Joshua ya ce yana da niyyar yin dambe a watan Disamba, amma da wuya zai karo da Deontay Wilder. Sai kuma leƙa Najeriya, inda a jiya ne a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, aka gabatar da wata gidauniyar sakawa waɗanda suka yi wa ƙasar ƙwazo a fannin wasanni da ya haɗa da Olympics da wasannin Commonwealth na zakarun Afirka da na duniya baki ɗaya. Ahmadu Musa Kiɗa shine shugaban gidauniyar, ya kuma yi wa Muhammad Abdu ƙarin bayani.
Mu tabbatar da duk wayansu sportsmen ɗinmu wanda suka samu suka ci a cikin irin competition ɗin duniya, mun samu mun tabbatar musu da abin da za su samu bayan sun ci ɗin. So yanzu haka kamar duk wani wanda ya yi gold medal a Olympic zai ci miliyan 10. Sannan wanda ya ci kuma azurfa, wato silver kenan, yana da miliyan 7.5. Sannan kuma duk wani wanda ya ci bronze, wato na uku kenan, yana da miliyan 5. So wannan idan an tabbatar musu cewa haka ɗin za su samu, kaga wato zai ba su ƙarfin su nemi nalle nalle su ci wayan ga position ɗin. Sannan kuma a haka su ba ma ƙasa wato haske a waje.
Wani zai ce tun da za a samu wannan kuɗaɗe, domin kuɗaɗe ne masu yawa.
Gaskiya kuɗaɗe ne masu yawa, kuma mu namu abin da muka ce, alkawarin da muka yi mu trustee ɗin shine duk wani kuɗin da aka bamu
za mu gaya muku yadda muka kashe. Wato kuna bayarwa, idan kuka je website ɗinmu za ku ga sunanku da nawa kuka bayar. Bayan mutane sun ci, za mu nuna muku yadda za mu kashe kuɗin nan. Dalilin da ya sa mutane ba sa donating yanzu shine ba su yadda cewa mutane za su riƙe amanar kuɗi da aka ba su ba. So mu abin da muka ce, kana sa kuɗin kana ganin lokacin da za ta shiga a website ɗin, za ka ga lokacin da za ta fita. Idan ba ka ma son mu kira sunanka, ba za mu kira sunanka ko ba za mu rubuta a website ɗin ba, amma dole za mu yi reporting kuɗin.
To, Ahmad Musa Kiɗa kenan, shugaban gidauniyar kyautata wa 'yan wasan Najeriya da suka taka rawar gani a gasannin duniya, a hirar da ya yi da Muhammad Abdu.
Tun da Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni. Ku saurari labaran duniya da kuka da kuka saba.
BBC Hausa, tashar tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a ɗaya da kuke.
To baki Ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai kuma da misalin ƙarfe 3 na rana za mu dawo a shirin rana kenan. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa mana shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da Juma'a daga nan sashen Hausa na BBC.